Me kike tunani? Da wannan nake kiran mata 'yan uwana, don Allah mu gyara wannan kuskuren. Za ka ga mace ta daɗe a gida fa, ana cewa ba ta samu miji ba, ba ta samu miji ba. Wasu fa su suke hana kansu mazajen nan, ba wai babu mazan aure ba ne, su ne suka hana kansu mazan auren nan. Kuma sannan mutum ba zai duro daga sama ya zo ya tsaya a ƙofar gidanku ko a ƙofar ɗakinku ya ƙwanƙwasa muku ya ce na zo neman auren wance ba. Haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Ina tunanin dai idan hakan ma zai iya faruwa, in ya faru ba za ki iya auren shi ba saboda baki san ko wane ne. So dole mutum ne, kuma shi mutumin nan sai kin zauna fa, sai kin bashi lokaci, kin mishi magana, ya fahimci abin da kike nufi. Duk wanda kika ce mishi ga namban babana ku yi magana da shi, in ba mutumin arziki ba ne zai ji tsoro. Duk da akwai mayaudaran da za su iya kaiwa matsayin haka ɗin, amma sai ya kai tantiri zai iya yin magana da baban yarinya kuma ya zo yi mata wulaƙanci. Saboda me? Ko ba komai kin nuna mishi cewa ke kin san darajar kanki, kin san mutuncin kanki. Amma rashin maganan nan fa ba dabara ba ce. Da fatan 'yan uwana mata mun ji wannan saƙo kuma za mu gyara, don ana ta ƙorafi sosai akan irin wannan a rayuwa. Idan kallon ku na farko kenan, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ko ba komai za a samu wasu ƙarin shawarwarin. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa mu tara a bidiyo na gaba. Na gode.